Sunana Nasir Umar daga Hausari, ina yin decoration ne. Na zaɓi yin wannan sana'ar ne a bisa wani lalura da muka tsinta kanmu a halin yanzu. Ya kamata in ƙirƙiro wani abin da al'umma za su yi alfahari da ni, ba wai shawaran ɗaukan abin wani ba. Na koya wasu a ƙarƙashina a yanzu haka, wanda suna yi kuma suna samun amfanu ga wannan abun. Abu ne wanda jama'a sun ɗauke shi ba komai ba, ana kallon ka kaman baka da aikin yi ne ko wani abu kake yi, har wasu suke ganin abin da ka yi na bajinta ne suke yabanka. Wannan ma kaɗai ya isa ka yi alfahari da shi. Ƙalubalen da nake fuskanta irin wannan sana'ar tawa shine duk lokacin da aka ce ka je kana haɗa kayan aiki na ƙoƙarin gudanar da wannan abun, sai jama'a sai su ringa maka kallon mahaukaci ko kuma kana taro shara. Alhali kuma in ka zo kai abun sai su ga cewa wannan abun da suka rena da kake bi kake ɗauka, shi ka zo ka sarrafa shi ka mirra shi wani abubuwa da har suke gani suke begen abun. In bar wannan sana'ar a yanzu haka ba tare da wani wannan ba abu ne mai wahala, saboda wannan sana'ar da nake gani duk da ba wani dukiya na samu na yinin kaya a cikinta ba, amma tana rufa min asiri. Kirana ga matasa shine gaskiya su bar rena sana'a, don gaskiya mai sana'a komin lalaci ya fi a ce ya zauna iya tunanin abin wani, domin rashin yin sana'a shi yake haifar da ƙalubale irin matsalolin da muke fuskanta da su a cikin al'umma.